Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Wannan wata kissa ce ta wani dattijo da ya fita neman taimako domin ya samu kuɗin da zai siya wa jikarsa littafi domin komawa makaranta. Allahu akbar. Wani bawan Allah ya zo wucewa da ɗansa za su tafi anguwa, sai ga wani dattijo ya tsaya yana bara a gefen hanya. Wannan mutumin sai ya tsaye da motarsa, sai ya ɗau wani kuɗi sai ba ɗansa, ya ce ka je ka miƙa wancan mutumin. Bayan ya je ya bashi sun tafi, suna dawowa daga anguwa sai suka ga wannan dattijon da aka bashi sadakar kuɗin ya siyo wasu littattafai guda biyu a hannunsa. Sai wannan mutumin da ya bashi sadakar abin sai ya bashi mamaki, sai ya tsaya ya je ya same shi, ya ce baba na baka taimako to amma kuma na ga ka je ka siyo littafi guda biyu. Sai ya ce eh wallahi ni bara ba sana'ata ba ce ba kuma bara nake yi ba, amma ina da jika za ta koma makaranta, littattafai da ake nema shine ba ni da kuɗin na fito nake neman taimakon jama'a. Allahu akbar. Sai wannan mutum ya ce to akwai list ɗin takardun a hannunka? Sai ya ce eh, sai ya fitar ya bashi ya ce ga su. Sai mutum ya ce to baba ka tsaya, bari mu je mu siyo maka wannan littafin. Dama yana tare da ɗansa a mota, suka tafi, ya je ya shiga bookshop ya siyo dukkan list ɗin wannan littattafan da ake buƙata, ya siya masa da jaka da komai. Suna tahowa za su dawo wajen wannan mutumin, ɗan wannan mutumin da yake cikin motar sai ya ɗauki jakar littafin da suka siya ya rungume a ƙirjinsa. Tafiya ba ta yi nisa ba, mota ta kauce wa hanya, suka tafi suka ci karo da wata bishiya. A jikin wannan bishiyar akwai wani reshe mai tsini da ya taho ya fasa gilashin mota ta gaba, ya kutsa ya taho har ya shiga ya fasa wannan jakar, ya huda wa'annan littattafan, sannan sai ya tsaya daidai da kafin ya kai ƙirjin wannan yaron. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan littattafan da aka siyo da niyyar aje a kai wancan yarinyar su ne a iya wannan littafin wannan itacen ko kuma reshen mai tsini ya tsaya. Da babu wannan da sai cikin ƙirjin yaro, kuma abin da zai faru daga baya ba a sani ba. Allahu akbar. Ku duba irin wannan ihsani da ya yi da kyautatawa da ya yi, shine bala'in ko kuma musibar ko ibtila'in sai ya tsaya akan jaka ba tare da wannan reshen ya huda ƙirjin wannan yaron ba. Allahu akbar. Malamai suna cewa sadaka maganin masifa. Duk wanda yake so ya rabu da masifa ko Allah ya yaye masa kunci, to ya yawaita yin sadaka, domin sadaka takan kare afkuwar bala'i a rayuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.